Ba wa Tchiani kwana 20 ya dawo da Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya ba da haƙuri, ko kuma ya sa ran da za a yi zaɓe in siyasa zai shiga siyasa. In ko ba haka ba aka yi kwana 20 ko sakan ba zan ƙara ba, zan fara waƙoƙi. Muddin na fara waƙoƙi sai na fito da komai dalla dalla, yadda duk wani ɗan Nijar mai jin Hausa zai fahimci menene ma wannan. Kuma wannan wa'adi da na bayan na kwana 20, idan bai yi ba kai ya gani, na rantsa da Allah sai na waƙa tara.
Waƙa tara.
Waƙa tara a jere wallahi. Duk sati biyu yana waƙa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwan musulmai Najeriya da Nijar. Kun ji abin da wannan mawaƙi yake faɗi cewa ya ba wa shugaban ƙasar Nijar kwana 20 ya mayar wa Bazoum mulki kuma ya zo ba da haƙuri, in ba haka ba zai yi waƙoƙi guda tara. Ni kuma na muku alƙawari ni ma. In dai ya waƙoƙi guda tara domin ya bayyana wa mutanen Nijar cewa wai suna cikin wata rayuwa mai hatsari, ni kuma zan kawo ayoyi guda tara, hadisai guda tara, maganganun manya-manyan malamai na addinin musulunci guda tara domin in tabbatar wa mutanen Nijar lallai lallai fa Allah ya tsiratar da su, ya kuɓutar da su, ya fitar da su daga baƙin kafirci tsarin demokuraɗiyya. Al'ummar musulmai, a cikin kwanakin nan muna wani rikici idan kun lura a social media da 'yan Boko Haram masu wanda suka nasa abubuwan da suke faɗi, wanda suka ji sun ji, wanda ba su ji ba za su iya zuwa a cikin bidiyon suna nan a shafin nan. Suka ce duk wani soja kafiri ne, duk wani ɗan sanda kafiri ne, duk wani ɗan siyasa kafiri ne, duk wani ɗan izala kafiri ne, duk wani ɗan salafiya kafiri ne. Kai haka suke ta kira, babu wani wannan musulmi sai su dai kawai a taƙaice. Sannan kuma suna jira su yi ƙarfi su yaƙi kafirai. Wa za su yaƙa? Waɗannan da nake ƙirga muku dukansu a wurin su kafirai ne. Shi yasa ‘yan uwansu da suka gabata za ku ga in sun zo za su kashe musulmai, za su kashe kafirai, sai ku ga sun tinkari masallaci sun je sun saka bom. To waɗannan wasu gurɓataccen fahimta, gurɓataccen aƙida ta kafirta musulmai da halatta jininsu, muna nan muna gwagwarmaya da su. A gefe guda kuma ga wasu wanda su ma suka ma fi su muni da tsanani, don wa'yancan su ba kafirci suke yi ba, ‘yan Boko Haram ba kafirci suke yi ba, amma suna ɓarna a addini da kuma suna zubar da jinin musulmai. Su kuma wa'yannan masu kira zuwa ga demokaradiyya, kamar misali wannan mawaƙin da sauran masu kira dai zuwa ga demokaradiyya, ba su san ma fa me suke kira a kan shi ba. Shi yasa mu ba za mu kafirta su ba, kamar yadda ‘yan Boko Haram suke kafirta su. Shi yasa ba za mu kafirta sojoji ba, ba za mu kafirta sauran mutane ba. Amma yanzu za mu yi muku misali, zan muku misali akan demokaradiyya, ku gane menene wai demokaradiyyar nan a taƙaice. Jama'a, a cikin tsarin demokaradiyya akwai fa wasu mutane waɗanda suke daidai da Allah, suke daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne waɗannan mutanen? Su ne 'yan majalisa masu zama su halatta ko su haramta. Hatta constitution na ƙasa su suke da ikon su duba abin da ya dace su cire, abin da ya dace su bari su bari. Idan wani abu ya faru a duba halal ne ko haram, su za su aikatar da wannan, su ce halal ne ko haram ne. Babu ruwansu da abin da Allah ya ce. Idan Allah ya ce riba haramun ne, to su a dokansu riba halal ne. Yasa a Najeriya riba ba haramun ba ne. Idan Allah ya ce zina haramun ne, sai su ce a'a, idan mutum ya je ya yi zina da yaddan mace to bai yi laifi ba. Idan Allah ya ce shan giya haramun ne, su ce a'a, a dokansu ba haramun ba ne. Duka irin wannan abubuwan, wannan mutane su ne masu yin wannan aikin. At-tahlil wa at-tahrim, sun ɗauki rigan Allah da manzon Allah sun saka, su aikin su kenan. To amma fa ba su san ma me suke ba, san wanda aikin suke ba su ma karan kansu. Su damuwansu shine su samu kuɗi, su gina gidaje, su auri mata, su more duniya, shine damuwansu. Amma ba su san menene suke shiga ciki ba. Malaman da suke ingiza su suke musu kamfe, su ɗin ma karan kansu ba su fahimci wannan ba, ko sun fahimta sun fake da cewa wai a shiga a gyara. To a nan gurin nake so in kawo maganar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da yake cewa wai a shiga, wai siyasa ta fi sallah ɗin nan. A cikin maganar da ya ce siyasa ta fi sallah, a gaba fa ya faɗi wata magana waɗanda ban san in izalan ko ba su ji ta ba ne ko ya ne, ko kuma tsabar kawai ƙwarewa ne a makirci da halakar da al'umma ya sa suke shiru da ita. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi bayan ya ce siyasa ta fi sallah, a cikin maganan ya yi bayanin me yake nufi. Ya ce idan an zaɓi musulmi ya je, idan ya je ya yi kafirci, to kafircin ta ƙare a kan shi. Su waɗanda suka zaɓa su sun kuɓuta sun tsira, saboda Iya ikon da suke da shi shine dama su zaɓi mutum wanda zai je wato ya yi musu abin da ya zama to shine tsarin musulunci kenan. Idan kuma ya je ci gaba da wannan tsarin, ya tsaya a kan shi. In kuma musulmai suka ja baya suka ƙi zaɓa, to wannan kafirci ya dawo kansu. Don Allah jama'a, ana yi wa masu fitowa su zaɓen 'yan majalisa wannan bayanin? Malamai suna musu bayani? To wannan duk ba shi ba ne. Wannan mutanen wai su ne suke daidai da Allah tsarin dimokuraɗiyya. Su kuma shugabanni da alƙalai, su gwamnoni kenan da shugaban ƙasa da alƙalai da sauransu, su ne masu zantar da abun da waɗannan allolin suka tsara. In sun ce abu halal ne ko haram, to su kuma da shi za su yi aiki, da shi za su yi mutane hukunci, da shi za su jagoranci mutane. Ba littafin Allah ba, ba shari'ar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Su kuma sojoji da 'yan sanda, su kuma su ne masu ba wannan tsari kariya. Mu kuma al'umma musulmai da muke rayuwa ƙarƙashin wannan tsari, mu kuma mu ake jagoranta da wannan tsari. To a nan wurin su 'yan Boko Haram da suka tashi sai suka kafirta dukkan wannan ɓangarorin gaba ɗaya. Alhali kuma ba haka ake a tsarin musulunci ba, aƙida ta Ahlus sunna ba haka ake yi ba. Dole sai an bayyana wasu 'yan majalisan da suka shiga tsarin yadda yake. Amma ba a zuwa a kafirta mutane haka. Wannan kenan, wannan abu ne da yake buƙata a zauna a yi karatu a kan shi sosai a fidda abubuwa. Yanzu bari in dawo kan maganar Rara ɗin nan. Idan Rara ya yi waƙoƙi guda tara, ni kuma zan kawo ayoyi guda tara kamar yadda na faɗa. Hadisai guda tara da maganganun manya-manyan malamai guda tara cewa Allah fa ya ƙwaci mutanen Nijar, ya fitar da su daga cikin baƙin kafirci. Tsarin dimokuraɗiyya kenan. Yanzu don Allah kana miskini mawaƙi, wai kai ne zaka buɗe baki ka ba wa shugaban ƙasa doka idan bai sauka ba za ka yi waƙa? To bari in faɗa maka wata magana wanda ƙwaƙwalwanka bai taɓa zuwa wurin wato inda take ba. Magana ne kuma wanda wani a tunanin shi zai ce rashin hankali ne, amma mai hankali ya san zai gane me nake nufi. Mu fa abin da muke fata ma shine manya-manyan malaman Najeriya da Nijar su yi ƙoƙari yanzu, tunda Allah ya sa Cani soja, sojojin shi musulmai, al'umman da yake jagoranta musulmai. To malamai ku ƙoƙari ku je ku mannu da wannan shugaban, ku mannu da shi sosai, ku raɓe shi, ya tsaya tsam akan wannan mulki, kar ya yarda ya bari dimokuraɗiyya ta dawo. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, ya yi ƙoƙari ya zantar da shari'ar musulunci a ƙasar Nijar. Allah zai sauke albarka a ƙasan, tattalin arziki zai bunƙasa, za a yi walwala, za a ji daɗi, kuma taimako zai zo mai daga inda baya tsammani. Malamai ku mannu da shi, ku gaya mai haka, masu faɗa aji ku je ku same shi, ku yi haka da shi. Mu kuma da muke nan a Najeriya muke cikin wannan tsari na baƙi, idan aka je aka fara a Nijar, kaga sai mu fara roƙon sarki musulmi, mu kuma mu ce a je a yi wa shugaban ƙasar Nijar mubaya'a. Da mu 'yan arewacin Najeriya musulmai da sojojinmu da kowa duka mun miƙa wuya kawai. Shugaban ƙasar Nijar mu ma shine shugaban ƙasarmu. A cire mana arewacin mu na Najeriya, a manna mu da Nijar, za mu suna ƴan uwanmu. Zai mana jagoranci da littafin Allah da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan magana ya ƙare. Ba a zagi kowa ba, ba a zubar da jinin kowa ba, ba a taɓa dukiyan kowa ba. Shikenan kun ga ƙasar musulmai ta zo ta haɗu suna tafiya akan tsarin da suke yarda da shi. Su kuma can su je su yi ta yin abin da suke so. Sai a zauna lafiya. Ana dole ne? Ana dole ne. Ya za a yi kafirai arna su je su tsara wani abu? Ga Allahn da ya halicce mu, ya halitta mana sama da ƙasa, ke ba mu abinci, yake ba mu numfashi, ya fitar mana da tsari, ya ce ga tsarin da yake so mu bi. Wasu sun je sun zauna sun yi tsarin sun ce dole sai wannan za mu bi. In dai dimokuraɗiyya gaskiya ne, abin da mutane suke so shi za a musu, to mu ga abin da muke so, musulunci. Shari'ar musulunci muke so. Shikenan magana ya ƙare. Idan wani ya ɗauki wannan maganar rashin hankali ne, to wasu kuma su ɗauke ta magana ce ta hankali. Kuma duk wanda ya ɗauki wannan magana ta hankali, da Allah ya yi sharing ɗin wannan abu ta tafi duk inda ba a tsammani. Assalamu alaikum warahmatullah.